Abin da ake yi a TikTok kamar tashe ne. Tashe kuma kowa ya riga ya sani al'ada ce ta yara da suke yi, su je a ba su kuɗi su zo suna tashi gari ya waye goro. Wannan abin kowa ya riga ya sani, ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, ko ina in dai da akwai Hausawa ana yin shi. A sunana mawaƙi Usman Nasir Mandela na ƙasar Daura.
Wataƙila dan a tuna da kai zan so ka rera waƙa ɗaya sai mu shiga.
Eh, akwai wata waƙa da na yi wadda nake cewa jinjina 'yan mai addu'a Allah tsare mana al'ummar mu kullum da suke karatu maza da mata ba ƙarya ba.
To ga ka a muryar jama'a kuma ka zo ka yi tsokaci kan abin da yake tashi.
Na'am.
Kai me ra'ayinka?
Ok, magana akan tashe? To magana ta Allah da Annabi, TikTok dai na ji ana ta cece ku ce, ban so ma na yi magana ba amma dai zan yi. Idan muka ɗau tashe, wani wasa ne iyaye da kakanni ma tashi suka ga ana yi, tashi suka yi suka ga ana yi. To amma wasu sun yi wa maganar da Indara ya yi sun mata mummunar fahimta akan ya ce tashe, ya ɗauki TikTok kamar tashe irin na wasan yara. To kowa ya riga ya sani tashe dai wani abu ne wanda na al'ada ne, tradition ne, gargajiya ce ake yi, amma ba wani abu ba ne wanda zai ce, wanda zaka ce an yi laifi ko kuma an ci mutuncin wani. Tashe a Hausance, wanda ya san Hausa ko kuma ya san adabi na magana ya san tashe ba kalma ba ce ta disappointing ko cin zarafi ga wani mutum a cikin society.
Me yasa za ku zo ku ce duka 'yan TikTok suna yin tashe bayan ga wasu ana gani mutane na gari, mutanen kirki a ciki?
Eh, gaskiya ne, kana da gaskiya. To amma fa malamai, shi kanshi wanda ya jawabin nan King Indara ya ce banda malamai abin da ake yi a TikTok kamar tashe ne. Tashe kuma kowa ya riga ya sani al'ada ce ta yara da suke yi, su je a ba su kuɗi su zo suna tashi gari ya waye goro. Wannan abin kowa ya riga ya sani, ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, ko ina in dai da akwai Hausawa ana yin shi.